Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa cikin sabon shirinmu na karatun physics cikin harshen Hausa, wanda za mu ɗora daga inda muka tsaya a satin da ya gabata. Wato mun tsaya a example and direct linear motion, to yanzu za mu ci gaba da example 2. Example: a student walked a distance of 3 km in 20 minutes. Calculate his average speed in meter per second. Calculate his average speed in meter per second. Ɗalibi ne aka ce ya yi tafiya har ya nisa na 3 km, sai aka ce a cikin minti 20 ya yi wannan tafiyar. Sai aka ce to menene average, matsakaici na gudun da zai iya yi, matsakaicin gudun da zai yi? To solution. Abu na farko da ake fara yi idan za a solve numerical problems, question wanda yake da nambobi a science, ana jotting na data, wato muna kiransa da data given. Me aka bamu, me kuma muke so mu nemo. To a nan an bamu distance, an bamu time. Unit yana sa mu gane me kowane irin abu. Kilomita ya nuna distance ne ko ba a faɗa ba. Minute ya nuna time ne ko ba a faɗa mana time ba ne ba. So su ne data da aka bamu. Me ake so a nemo? That is a task. We call it task. To za mu iya cewa data given, mu sa shi in words, we can say so data given, muna da distance. So distance muna sa mai S, so is equal to 3 kilometer. Wanda mun ga dama za mu iya converting ɗinsa to meter direct. Idan kuma mun ga dama za mu iya barin sa a haka. Idan mun gama calculating na speed, sai mu converting ɗinsa to from kilometer per minute to meter per second. To sai aka ce to an kuma ba mu time. Ya aka yi mu gane time ne? Saboda wannan unit ɗin, minute. So time muna sa mai t daidai yake da 20 minutes. So 20 min za mu iya barin sa haka. Menene task? Me aka ce mu nemo? Shine da the task, shi ake sa question mark. So task aka ce a nemo average speed. So muna sa mai b, small b. So task sai mai question mark, ma'ana shi muke so mu nemo. To wannan hanyar da ake bi kenan wajen solve problem, wato a solve question. To mun yi jotting data kuma mun gane task, wato abin da muke so mu nemo. Sai abu na gaba, analysis. Za mu yi analyzing na formula ta relating, wato formula, wani hint, wata yar dabara da za mu yi aiki da ita wadda ta hada da speed, da distance, da time da kuma velocity, su uku, wanda zai iya bamu dama mu nemo guda ɗaya a ciki. To sai mu tunani a formulan da muke da su. Muna da formula ta ce speed daidai yake da distance all over time. So wannan ita ce formula da za mu yi aiki da ita, saboda muna da speed, muna da time, ba mu da velocity. To sai mu yi amfani da wannan formula wanda daidai yake da mu ce menene speed, sai mu koma data given, an ba mu shi 3 km. So muna da 3, maybe za mu iya sa kilometer domin mu gane, kilometer all over the time, which is 20 minutes. So wannan duk abin da muke evaluating zai ba mu in what? Kilometer per minute. To amma an ce kuma mu nemo shi in meter per second. To sai mu zo sai mu koma conversion. To tsakanin kilometer to meter, conversion factor su 1000, ana multiplying by 1000, ma'ana duk kilomita ɗaya daidai yake da 1000 meter. 1 kilomita daidai yake da 1000 meter. Sannan 1 minute daidai yake da 60 second. Saboda haka tunda a nan muna da 3 km ko muna so mu mayar da shi meter, to za mu yi multiplying by 1000. To za mu ce 3 times 1000 all over 20 minutes. Minti 20 muke da shi, amma kuma duk minti yana ɗauke da sakan guda 60. So za mu ce times 60 second. So abin da zai bayar, muka evaluating, muka calcula, zai ba mu 2.5. Nan ya zama meter per second.
So wannan shine speed, shine abin da aka tambaye mu. Misali na uku, sai aka ce a driver traveling at a velocity of 9 meter per second receive a text message on his phone. How far is he in meters 3 seconds later from when he received the text? To, ce wani aka yi direba ne mai tuka mota yana tafiya da velocity na 9 meter per second, wato gudu mai direction. Sai ya yi receiving, ma'ana sai ya je an turo mai message a wayarsa. Sai aka tambaye shi yaya nisa, ma'ana a ina yake, nisan da ya yi in meters, kuma ana so ya faɗa a cikin in meter, ba kilomita ba wani abu ba, wanda ya ɗau minti 3 a lokacin yana tafiya. To, wannan shine abin da aka tambaye mu. So farko dama abin da ake a fara sanin question ina ya dosa, sannan me aka tambaya. So yanzu mun san inda question ya dosa, sannan mun san me ake so mu nemo. To shi ma za a fara da solution. Maybe za a ce data given. So me aka bamu, me muke da shi? Nan gashi ta unit ana iya gane abin da aka bayar. Velocity. To muna da velocity, an ba mu shi 9 meter per second. Sai aka ce to a 3 second, a minti 3 aka yi wannan gudun. So ma'ana time is what? 3 second. Now task, sai aka ce mu ne menene distance, how far. In an ce far, nisa, to distance or displacement. So how far meaning what? How is the distance or how is the displacement? So we are looking for displacement. To ya za mu nemo displacement? Sai mu kalla wace formula ce ta haɗa distance or displacement, time and velocity. To nan formula sai mu applying ɗinta. To formula da take da velocity is equal to distance over time. To amma a nan abin da nake nema ni distance or displacement nake nema, ba velocity ba, irin question ɗin ɗazu. To sai in ce zan yi making displacement ya zama subject of the formula domin in mai da aiki na cikin sauƙi. To zan yi making ɗinsa, sai in koma a maths, sai in ce to ai ana cross multiplying dama. To ya ake cross multiplying? Nan to avoid confusion sai in ce mai kamar over 1 ne. Duk wani abu da muka sani in dai number ce kuma menene daidai yake da over 1, shi yasa ya zama a haka. Misali in na ce 2 haka, to na nufin 2 over 1. B a raba ta gida ɗaya daman ita ce biyan. To 1 is silent, shi yasa ba a sa shi. To nan kamar a ce over 1 ne. Kowane irin calculation ne a duniya, in dai irin wannan zaka yi cewa over 1 ko a ce times 1. Wannan shine. To a nan sai mu cross multiply. Abinda ake nufi da wannan cross, wannan a haɗa shi da wannan, wannan da wannan. Idan muka yi cross multiply, wannan zai kasance velocity, a kuma fara cewa distance times 1 is equal to velocity times time. So anan displacement daidai yake da velocity times time, bt. To sai mu ce to menene velocity? Velocity gashi an bamu shi 9 times time shi kuma 3. So velocity daidai yake da mu ce 9 times 3, which is 27. So is 27 meter. So wannan shine displacement, shine distance. To wannan aka kira shi aka wannan calculation din, shine abin da za a samu. Example 4. A car starts with a velocity of 3 meter per second, accelerated up to a position where its velocity increased to 5 meter per second in 2 seconds. Find A. Car's accelerations. B. Distance covered by the car. C. Displacement before accelerating. To abin da aka ce mana in short, mota ce ta fara da gudu na 3 meter per second. Accelerated up, ma'ana sai ta yi hanzari ta yi ƙara gudun, gudun ya ƙaru, wanda har ya kai har ya je position a inda gudun Ya koma 5 meter per second. Da yana 3 meter per second, sai ta yi hanzari, sai ta koma mai 5 meter per second. So hanzarin da aka yi, ko kuma daga lokacin da aka fara tafiya zuwa inda aka yi hanzarin, sakan 2 aka ɗauka gaba ɗaya. Sai ka ce to a nemo acceleration. Wannan hanzarin, yunƙurin da aka yi na ƙara velocity ake so a nemo. Sai aka ce a nemo distance cover by the car. So a nemo distance da za ta yi covering during the time. To wannan shine question ɗin da aka tambaye mu. To za mu yi some process. So ko da yaushe muna farawa da solution. So data given. To a nan always initial velocity muna samun u, final velocity muna samun v. To u wanne ne initial velocity da aka fara da shi? Wanda is obvious, gashi 2 meter per second da shi aka fara. So initial velocity is, sorry, 3 meter per second. So is 3 meter per second. Bayan yayi accelerating sai ya kai 5 meter per second. To nan final velocity da yake da me? 5 meter per second. Sai aka ce to wannan a cikin minti 2 aka yi. To time ɗinmu is 2 second. A sai aka ce mu nemo acceleration. So what is acceleration? That's the task. So sai mu ƙara duba wace formula ce ta haɗa mana acceleration da velocity da kuma time. To acceleration ne da yake da change in velocity over time, that is v minus u all over t, lokacin da aka ɗauka. To now menene v? Gashi daidai yake da 5. So muna da 5 minus u daidai yake da 3 over the time taken, which is 2. So 5 minus 3, 2. So 2 over 2. 2 divided by 2, b a raba ta gida biyu, daidai yake da 1. So menene unit na acceleration? Unit is meter per second square from derived quantity da muka yi, or we call it derived unit, ko kuma mu amfani da shi a nan. Nan unit na velocity meter per second, ga wani second din. So meter per second per second, so meter per second square, meter per second square. To wannan shine acceleration din da muke da shi a jikin wannan motar. Sai na gaba aka ce mu nemo distance covered by the car. So distance din za ta yi covering. To shi ma sai mu koma relation nasu. An ce mu nemo distance. Sorry, bari na goge wannan. U daidai yake da 3 meter per second, v daidai yake da 5 meter per second, time daidai yake da 2 second. So anan sai aka ce a nemo distance covered. So distance muna samun s. So distance is unknown. Distance is unknown. To sai mu koma formula mu da ta ce distance is equal to average velocity times time. Average velocity times time. So average velocity times time. Menene average velocity? Za mu koma maths. Idan an ce average velocity, ana nufin, ko an ce wa abu average, ma'ana so a ɗau tsakiyar su kenan, sai adadin ɗinsu ko nawa ne divide by number wannan abubuwan. To anan velocity biyu muke da shi. V average velocity mu shine muna da final velocity da kuma initial velocity, to over total numbers, which is 2. So wannan shine formular nemo average velocity. Ko da yaushe, ko ma ina ne, in dai an ce average, ko a maths ko a ina, to average daidai yake da kai summing nawa abun da kake da shi divided by numbers su. To kun ga anan za mu ce distance daidai yake da average velocity, wanda yake v plus u all over 2, then times time, that is t. So sai mu substituting tunda muna da komai. So distance daidai yake da v 5, u 3 over 2 times time, wanda yake 2. So distance daidai yake da 5 plus 3h all over 2 times the time 2. So distance daidai yake da h divided by 2, 4 times 2. So distance daidai yake da 4 times 2 h meter. So wannan shine distance da za a yi covering kafin a yi wannan gudun, a samu canji da acceleration da komai. Wannan shine equations of rectilinear motion. So basically we have three equations of rectilinear motion. Wasu kuma suna ganin they are four, wanda dai za mu gani. To, abin da yasa aka yi deciding aka cewa ya kamata a fitar da equation of motion, saboda yadda ake tafiya deep problem suna zama complex, wanda ana buƙatar formula ko wani equation da za a yi amfani da shi direct a nemo value da ake buƙata. Kamar yadda yanzu a nan sai da muka ɗau average velocity, muka koma masu, muka je muka ɗauko, sannan muka fitar da last question da muka yi. To akwai equations wanda sun sauƙaƙa duk wani aiki da za a yi, wanda ana aiki da su wajen solving problem. So wannan equation ɗin yanzu su za mu yi deriving, ana deriving yadda aka samo su, asalin su, that is derivation. To muna da first equation. First equation. So first equation, an yi deriving ɗinsa ne ko kuma ya samo asali daga formula ta acceleration, wato inda ake cewa acceleration daidai ke da canjin velocity over time. So dama mun yi keeping duk abubuwan da muke da su with their usual notation. Capital, I mean B is for final velocity, U initial velocity, T time, A acceleration. To acceleration is equal to change in velocity V minus U over time. To anan muna so mu making velocity to be subject as a formula, to sai mu irin abin ɗazu nan 1, sai mu cross multiply, wannan times wannan, wannan times wannan. To anan sai mu ce to v minus u times 1. Abin da ya sa muka sa su a bracket, saboda abin da za a yi multiplying kowanne yana da gadon sa, kowanne da u da v ɗin suna da gadon abin da yake nan gurin, shi sa muka sa a bracket. So wannan da yake da mu ce u a times t. So a nan mun yi multiplying by 1 is nothing dama. So muna da v minus u daidai yake da a times t daidai yake da mu ce at. Lokacin da aka yi multiplying unknown nan, abin da ba a san su ba, to ana haɗewa. To duk lokacin da aka wani ana nufin multiplication, amma idan plus ne za a yi plus, in minus ne, in divide ne, duk za a yi, amma shi multiplication kawai haɗe su ake. To anan muna so mu making v ta zama subject of the formula, to amma muna da u anan, to sai mu collecting the like terms, ma'ana wannan za ta dawo nan gurin. To ƙa'ida abin shine idan ka tsallako da quantity ko kuma unknown ko wani abu daga equal side ya koma ɗayan ɓangaren, idan plus ne zai koma minus, idan minus ne zai koma plus. To a nan in muka tsallako da u ta dawo nan, nan minus ne, in ta dawo za ta zama plus. To zai koma v is equal to at plus u. To aka gyara shi za mu ce v da ɗaya ne, u plus at. So wannan shine first equation of motion, shine first equation of motion. Duk lokacin da muke da final velocity, muke da initial velocity, muke da acceleration, ba mu da time, ko kuma dai muke da quantity a nan, muke da guda uku, ba mu da ɗaya, to inda a cikin nan yake za mu yi amfani da wani equation ɗin sai mu nemo. Wannan shi ake kira da first equation of motion. To sai second equation of motion. Shi kuma za mu koma idea mu ta average velocity da muka gama a question ɗin baya, wanda za mu yi generalizing na wani equation da za a dinga aiki da shi wajen solving problem related to abin da muka yi a baya. To shi ma mun san cewa distance daidai yake da average velocity times time. So V average times time. So menene V average? Shine muka ce za mu yi summing na duk abin da muke da shi. In ma velocity uku ne ko huɗu, za mu yi summing mu ce divide by uku nan ko huɗu. To amma anan b muke da shi, to za mu ce final plus initial divided by numbers, which is 2, ko tunda b ɗaya u ɗaya, in aka haɗa biyu shine total numbers, to times time. So wasu suna ganin cewa wannan Shi ake kira da equation 2. Wasu kan suna ganin cewa wannan ba sai an ɗauke shi as an equation ba. To amma dai general speaking shine wannan a ɗaukan shi a matsayin equation. To wannan shine equation 2. To sai equation 3. To shi kuma a equation 3 abinda muke yi shine za mu duba equation 1, muna da b gata, b is equal to u plus at. To za mu ɗauko wannan equation 1 ɗin, duk inda muka ga b sai mu saka wannan, tunda equal, da abin da aka ce equal ana nufin daidai da daidai, iri ɗaya. To it means za a iya cire ɗayan a saka ɗayan. To tunda haka ne, idan mun zo nan duk inda muka ga b sai mu saka u plus at. To shine abin da za mu ce put equation 1 in 2 to get equation 3. To za mu yi putting equation 1 in 2. Me equation 1 ya bamu? B is equal to u plus at. Duk inda muka ga b sai mu sa u plus at. To sai mu zo s is equal to, muna da b daidai take da u plus at, sai mu cire wannan b din sai mu sa u plus at. So muna da u plus at, to ga wata u din kuma already dama, so plus u all over 2, then times time ɗinmu. To sai mu gyara shi, s is equal to u da u iri ɗaya ne, to za mu iya cewa is 2u plus at over 2 then times t. To a nan muna da division by 2, wanda a maths mun san cewa duk lokacin da muke da number denominator, muke da abubuwa a sama addition, so wannan nambobin saman za su gaji number ƙasan nan. Ma'ana kowanne misalin shine idan muna da a plus b over c, wanda yake da mu ce a over c plus b over c, ma'ana a da b suna da gadon c, kowanne zai gada. To saboda haka abinda za mu yi, sai mu ce so s is equal to, ko kuma mu fara shigar da t, wato wannan time din mu shigar da shi cikin bracket. Ma'anar bracket ɗin nan shine su ma nambobin da suke cikin bracket suna da gadon wannan ta wajen. To za mu multiplying through the bracket. To dai yake da mu ce 2u times t, muna da 2ut plus at times t, so at times t all over 2. To s is equal to 2ut plus at times t, t times t, t square according to indices or from mass, a ruɓanya t zuwa gida biyu, ta muna da t square, ko mu ce t power 1 times ɗaya t ɗin plus 1 zai zama t square according to indices. To muna da at square all over 2. To sai mu applying abin da ne magana ɗazu, wanda za muka ce kowanne zai gaji number ƙasa. So saboda haka muna da s is equal to 2ut over 2 plus at square over 2. To s daidai yake da 2 ta tafi da 2, muna da u t plus over 2 ɗin za mu iya kiran shi da a half at square. So wannan shi muke kira da third equation, that is equation 3. Equation 3. Sai last equation, fourth equation kenan. To equation 4 shi kuma ana samun equation 4 ne daga equation 1, shi ma ana squaring na equation 1. Of equation 1. So equation 1 is b is equal to u plus at. So that is squaring both sides. Tunda nan equal to nan, don aka square a nan, nan ma sai a mai square, shine abin da ake nufi. So a nan aka square both sides, muna da b square is equal to, sai mu sa musu bracket saboda za su gaji square da za mu sa musu, u plus at gaba ɗayan su in square. So a nan b square gashi daidai yake da a nan is wrong a cewa u square plus at square. Wannan is a properties na square da muke da shi a maths, wanda idan muna da square da yake da murɓanya sau biyu, to wannan za mu iya cewa u plus At, sai mu ƙara buɗe bracket, u plus at. So b square daidai yake da, a nan idan muka ɗau guda ɗaya sai mun kewaya da shi through the bracket ɗin, sai mu kuma ɗaukan ɗaya sai mu ƙara kewaya da shi. To abin da za mu yi kenan, za mu ce u times u. So u times u daidai yake da u square. U times at muna da UAT. Mun gama da wannan, sai mu ɗau wannan shi ma. So muka ƙara ɗaukan wannan, za mu yi multiplying da wannan, muna da AT times UT, T and T, muna da T square. To muna da AUT square kenan. Nan muna da wannan times wannan, muna da A square T square. To B square daidai yake da mu ce is equal to U square. A nan muna da UT, sannan muna da AUT square, sannan muna da AU, A square T square. To me common factor a nan? AU is a common factor ko ina muna da, sorry, AT, AT ko ina muna da AT. A nan muna da AT, nan ma muna da AT, nan ma muna da AT. To sai mu factor ɗinsa out, sai mu ce to plus AT is a common factor, AT is a common factor, so plus, sai mu ce to AT, tunda shine common factor. Idan muka ɗauke AT a nan, a nan saura U. Sannan sai nan gurin mun ɗau AT, saura T guda ɗaya a nan and U. Wannan U za ta rage, saura T ɗaya a nan, so muna da UT. Sannan sai nan muna da mun ɗau AT, muna da AT a nan kenan. To b square daidai yake da mu ce is equal to u square plus, a nan u plus ut. Za mu yi dividing both side by 1, ko kuma ƙara factoring t out a nan. To muna da at ɗan katse u. To za mu yi factoring. Before factoring, b square is equal to u square. Wannan da wannan iri ɗaya ne, uat uat. So tunda iri ɗaya, za mu iya cewa 2 uat plus a square t square. To b square is equal to, anan muna da 2u, anan ba mu da u, so za mu iya wani abu anan da zai sauƙa mana aikin. Anan muna da u square, to sai mu factoring, za mu factoring 2a, 2a out. So 2a misali over 2a is like over 1. So into, so muna da 2a nan, saura ut nan, ko kuma kafin mu shigar mu bar shi a yadda yake, 2 uat plus a square t square. To idan mun tashi a nan, sai mu zo sai mu shigar da shi. So muna da b square is equal to u square plus 2a. So anan sai mu shigo da shi, muna da 2u at over 2a plus a square t square all over 2a. So b square is equal to u square plus 2a into, wannan 2 ta tafi da 2, a ta tafi da a, muna da ut plus a ɗaya ta tafi da a ɗaya a nan, saura a t square over 2. So b square daidai yake da mu ce u square plus 2a into ut plus, a nan za mu iya factor mu ce a half at square. So wannan me yake nufi? From equation 3, ut plus half at square daidai yake da s, that is distance. So from there za mu iya substituting V square is equal to U square plus 2A. So what is U plus at? Daidai yake da S, which is distance. So S. So saboda haka V square is equal to U square plus 2AS. So wannan shine equation 4. So a nan za mu tsaya a karatunmu na wannan satin. Insha Allah sati na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode sosai.